We are also into talks with friendly nations to equip you optimally for efficiency and effectiveness in the various operations that you are undertaking.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan ke jawabi yayin buɗe taron babban hafsan sojin ƙasa da ma baki ɗayan manyan kwamandojin sojojin ƙasar, inda ke ba da tabbacin cewar ko da baya ga hoɓɓasa da ake yi na inganta ma'aikatar samar da makamai ta Najeriya, shugaban ƙasar ya ce ana ci gaba da magana da wasu manyan ƙasashen duniya ƙawayen Najeriya don samarwa sojojin isassu kuma ingantattun kayan aiki don ci gaba da tunkarar ƙalubalen tsaro da ke addabar ƙasar.
Some of the equipment and platforms procured are now being delivered.
Shugaba Buhari, wanda babban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya General Lucky Irabor ya wakilce shi, ya ce tuni ma wasu daga cikin kayayyakin yaƙin sun iso Najeriya, yayin kuma da sauran nan ba da jimawa ba za su ƙaraso. Yana mai nusar da dakarun cewar abu ne muhimmi aiki tare cikin haɗin kai da kuma musayar bayanan sirri, wanda hakan ya ce shi zai ba da damar murƙushe duk wani tsageranci da ta'addanci. Tun da farko cikin jawabinsa, babban hafsan hafsoshin sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar General Faruk Yahaya, ya ce wannan shekara ta kasance wa mayaƙan mai cike da faɗi tashi.
The year 2021 has been a year full of activities for the Nigerian Army. The military, indeed, the Nigerian Army has witnessed enormous security challenges ranging from increased banditry activities, kidnapping for ransom.
Sojojin, inji Janar Yahaya, sun fuskanci ƙalubale iri-iri, kama daga ƙaruwar aika-aikar 'yan bindiga daɗi, masu garkuwa da mutane da ma ta'asar 'yan awaren Inyamurai na IPOB. Amma duk da haka General Faruk Yahaya ya ce sun sami nasara wurin tsare ƙasar, kasancewar tsare zaman lafiya kamar yadda ake cewa ya mafi zama ƙalubale akan cin nasara wurin yaƙi.
Maintaining the peace is more challenging than winning the war.
Yayin da ya buɗe wannan taro, an baje kolin wasu daga cikin kayayyakin yaƙi kamar motoci da roka-roka da ma bindigogi da sojojin suka sarrafa da hannunsu. Honorable Abdulrazak Namdas shine shugaban kwamitin sojoji na Majalisar Wakilan Najeriya.
Eh, gaskiya suna ƙoƙari. Dama shugaban kasa ya kira cewa sojojinmu su yi ƙoƙari su tabbata suna yi wasu kayan su ta gida, kar mu ce za mu ringa relying kan kayan da ke waje. To kagan akwai wasu kaya irin su drone, akwai wasu mashuna, wasu kayan yaƙin, har da wasu motoci. To kaga wannan yana da kyau, suna ƙoƙari.
Za dai a shafe baki ɗayan wannan mako ana nazarin baki ɗayan irin yadda sojojin Najeriya suka tunkari matsalar tsaro a cikin wannan shekara, a kuma tsara yadda za a tunkari sha'anin tsaron a sabuwar shekara mai kamawa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.